A ranar 10 ga watan Janairun shekarar 2025 ne gobara ta ƙone babban ɗakin karatun nan mai tsohon tarihi na gwamnatin tarayya da ke Ƙofar Nasarawa a birnin Kano. Yau shekara ɗaya kenan da watanni 3 da tafka wannan babbar asara, amma tun daga wancan lokaci har kawo yanzu ba a ga gwamnati da masu ruwa da tsaki sun ɗauki wani matakin gyara wannan babban ɗakin karatu ba. Masu bibiyar lamarin sun ce gobarar ta ƙone tsoffi da sabbin littattafai da mujallu da makaloli masu kunshe da ilimi da muhimman bayanai na tarihi, abin da ya tilasta tsayar da harkokin karatu ga ɗalibai da kuma mutanen da ke zuwa ɗakin karatun domin gudanar da bincike. A shekara 1969, wato shekaru 57 da suka wuce, gwamnan Kano Alhaji Audu Bako da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da kuma kwamishinan ilimi na wancan lokaci sarkin ban Kano Dr. Mukutar Adanan suka jagoranci ƙaddamar da ɗakin karatun, kuma gurin ya taimaka matuƙa wajen bunƙasa ilimi ta hanyar baiwa ɗalibai da manazarta dama ta yin karatu da bincike. Yayin ziyarar da Premier Radio ta kai domin sake bibiyar lamarin, mun iske hatta tarkacen da gobarar ta ƙone suna nan jibge a ɗakin karatun, ba a kawar da su ba. Wani lauya da muka iske a gurin mai suna Sagira Almustapha Ɗahir ya bayyana mana irin koma bayan da rashin ɗakin karatun ya haifar.
Na kasance ina makota wannan gurin karatu na Library of Nigeria, saboda haka ina yawan zuwa nan karatu da iri na masu son karatu, ɗalibai. Saboda haka wannan kuma abin ya faru yau shekara ɗaya da kusan watanni, sai dai a zo ba gurin zaman karatu, sai dai daga wannan guri sako zuwa wannan sako, ba cikakken gurin karatu saboda gobarar da aka yi. Muna kira da gwamnati ta mai girma gwamnan Kano mai karamci Abba Kabir Yusuf ya kawo wannan gurin ɗauki.
Haka zalika su ma wasu ɗalibai da ke amfanar gurin sun bayyana takaicinsu tare da yin kira ga mahukunta ganin sun kai wa babban ɗakin karatun ɗauki, duba da gudunmawar da yake baiwa jama'a, musamman ɗalibai.
Sunana Ibrahim Shitu Galadima. Ina zuwa ne haka research da kuma sauran karatuttuka da haka. Gaskiya, kamar yadda kai magana, yanayin karatu a nan wurin yanzu yana cikin matsala babban kuwa, domin da yawa ma abokaina da waɗanda muke shigowa yin karatu cikin wannan wuri suna ma sanar da mutane ne cewa wurin gaba ɗaya yanzu baya aiki tunda aka samu matsala ta gobara.
Sunana Azima Usman Abdullahi. Eh, gaskiya an samu koma baya sosai don sakamakon konewar da gurin yayi. Yanzu gurin da muke yayi kaɗan, kuma mutane da yawa suna zuwa, to amma zaka ga ga guri yayi kaɗan, ga kuma iska ma kaga za ta yi wahalar samu a gurin.
Sunana Fatima Ahmad Yusuf, ina zuwa yin karatu ne. Muna kira da gwamnati da ta taimaka mana domin ta gyara mana guri mu dinga zuwa muna yin karatu.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mahukuntan babban ɗakin karatun na ƙasa shiyar Kano, sai dai sakataren da ke kula da gurin Idris Jibril ya ƙi amincewa ya yi magana da mu, inda ya ce dole sai ya nemi izini daga sama. Al'umma dai na fatan gwamnati da masu ruwa da tsaki za su kai wa ɗakin karatun ɗauki ta hanyar gyara shi domin ci gaba da karatu da gudanar da bincike, kasancewar shi kaɗai ne mallakin gwamnatin tarayya bayan babban ɗakin karatu mallakin gwamnatin Kano. Amina Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.